Assalamu alaikum wa rahmatullah. A jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel namu na Arewa Teach mai albarka. A yau insha Allah za mu ci gaba da gabatar da tutorial akan wato Explorer kamar yadda muka saba ko kuma kamar yadda muka gabatar da bidiyon mu na baya. So yau insha Allah za mu gabatar da tutorial akan abubuwa guda biyu zuwa uku. Duk da cewa ba mu da isasshen lokaci, amma dai za mu yi ƙoƙari mu gabatar da wannan abubuwa guda biyu zuwa uku. So abu na farko da za mu gabatar shine akwai TX file, wato kaman abin da zai bani dama na yi rubutu, kaman a bani takarda haka na yi rubutu a ciki. To a waya ma akwai. Sannan ita File Explorer tana zuwa da wannan abun. So bayan wannan tana supporting kaman HTML, ga wanda misali suke aiki da HTML, to za su iya amfani da File Explorer ko kuma Explore. A baya ga haka sannan akwai format na PHP da dai sauransu. So kusan wannan ina jin shine kamar main aikin da za mu yi yau. Sai kuma za mu yi bayani akan yadda za mu gano wato size na wayarmu da kuma size na folder da yake cikin wayarmu da kuma wasu abubuwa makamantan wannan. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, muna ƙara sanar da ku ga wanda ba su yi subscribing na channel ɗinmu ba, da su taɓa alamar subscribing, za mu gan shi a ƙasa a ɗan gefe kaɗan a rubuta subscribing da jan rubutu. Wannan mun taɓa subscribing ɗin shine yake nuna cewa za mu kasance da tashar a kowane lokaci. Wannan mun taɓa ƙararrawa wanda yake nuna all shine zai ba mu damar samun bidiyo a kowane lokaci da aka ɗaura a wannan channel na Arewa Teach. A kuma dama ita channel ɗin Arewa Teach an buɗe ta ne domin wato ilmantarwa a ɓangaren kimiyya da fasaha. Saboda haka kasancewa da mu yana da matuƙar amfani ga wanda suke da sha'awar harkar kimiyya da fasaha. So yanzu za mu koma ga gabatar da tutorial ɗinmu. Kamar yadda muke gani a nan, ga shi mun buɗe File Explorer. Kusan babu buƙatar mu ƙara bayani akan yadda ake ɗaukowa File Explorer. Ga wanda ya ga bidiyon mu na farko, mun yi bayani a kansa, kuma a na biyu ma mun yi bayani a yadda ake samuwa File Explorer. Play Store za ka je ka, kamar yadda muke gani a nan wajen, za mu rubuta X kamar yadda yake, za mu rubuta dot, za mu rubuta PLORE, wanda shine yake nuna Explore. A wannan ban yi searching a Play Store za mu ga wannan abun. So yanzu bari mu je ga gabatar da shi ba tutorial ɗin. Na farko za mu ɗauki wato akwai abin da ake cewa disk map a cikin Explorer. Shi disk map zai baka dama ne ka ga dukkan wani abubuwa da suke cikin wayarka a lokaci ɗaya. For example, yanzu za mu ga a cikin wannan Explorer za mu ga akwai foldodi barkatai. A ƙaddara cewa wannan folder na farko tana da nauyi, misali akwai bidiyoyi da waƙoƙi a cikinta, kun ga kenan dole ya kasance tana da nauyi. So idan muna so mu gano folder da ta kowace nauyi lokaci ɗaya ta hanyar amfani da Explorer, so za mu zo mu daga nan wajen nan inda nake taɓa wannan, akwai wannan disk map ɗin, za mu taɓa shi. Wannan mun taɓa disk map shine zai nuna mana jadawalin foldodi da suke da nauyi da kuma wanda suka fi ƙaranta. Ba ma iya foldodi ba, har virus da yake cikin wayar mu zai ba mu dama mu gan shi. Saboda haka File Explorer dama kamar yadda muka faɗa tana da matuƙar muhimmanci. So yanzu za mu taɓa shi wannan disk map ɗin saboda mu tabbatar da bayanin da muke. So yanzu mun taɓa disk map, kamar yadda muke gani gashi yana rotating, yana searching. Wannan yake nuna mana cewa yana so ya fetching, wato ya nemo dukkan wasu abubuwa da suke kan wayar mu. Mu lura za mu ga abin yana cycle, yana motsi kamar yadda yake. So kun ga daga nan gashi ya nuna mana cikin wato shi wannan disk map ɗin. So total ɗin wayar mu, kamar yadda muke gani daga ƙasan nan, za mu ga akwai wato free. Yanzu abin da ya rage akan wayar mu akwai 15%, wanda asalin storage ɗin kan wayar shine ya kama 113 gigabyte. Kun ga wannan waya ne mai storage mai yawa. So amma saboda mun lulluda abubuwa ya sa storage ɗin nata ya ƙasa. Daga nan da muke gani za mu ga akwai abubuwa guda biyu ko guda uku wanda suka fi nauyi daga ciki. Kamar yadda muke gani akwai Xender a nan kamar yadda nake taɓa wannan, sai kuma nan wajen wanda shine free ɗinta, sai kuma a nan akwai wato 01.Falcon, wanda shi ma za mu ga an yi amfani da 4.84 gigabyte. So wannan da yana nuna mana cewa adadin foldodin da suke wayanmu da kuma nauyinsu. In mun lura za mu ga abubuwan ga su kaman wani lissafi, kaman wanda suka iya lissafi za su ga abun kamar graphs kamar yadda yake a nan wajen. So wannan abubuwan suna da matuƙar amfani. Yanzu idan na yi selecting, misali na selecting Xender, na taɓa shi haka, to kun ga Xender ta buɗe ta yadda yake nuna mana cewa dukkan wasu abubuwa da suke ciki.
Daga nan wajen za mu iya gane cewa daga a cikin Xender, folder da tafi kowace nauyi ita ce ta bidiyo, wanda nauyin ta ya kama gigabyte 38.1, wanda hakan yake nuna mana cewa akwai bidiyoyi masu yawa, ko ma babu bidiyoyi da yawa dai akwai abu mai nauyi a cikin wannan folder. So kun ga wannan kaman wani abu ne wanda ba za mu samu mu gane shi ba, musamman in ba mu yi aiki da File Explorer ba. Saboda haka wannan ɗaya daga cikin amfanunuwanta. Ba kuma mun nuna wannan ne wai dan mu nuna nauyi ko wani abu makamancin haka ba. A'a, muna so mu nuna cewa File Explorer tana da functioning ko kuma tana da wasu muhimman abubuwa wanda ya kamata a ce mun sani a matsayin mu na ɗaliban, wato ɗaliban kimiyya ko kuma masu neman ilimin kimiyya. Saboda haka yanzu bari mu nuna muku wani abu. So daga nan wannan ɗan abun da ya yi kamar jajajajen nan, shi wannan yana nuna mana cewa wato a cikin Xender nan akwai wani folder wanda kusan za a iya cewa virus ne suka yi mata katutu kamar yadda muke gani. Yanzu ina yin zooming, kuna ganin abu yana ɓacewa. So amma muka ci gaba da zooming za mu gano asalin abin da ya zama virus ɗin. Kamar yanzu kun ga a nan wajen akwai wani abu extraction, gashi a nan an yi open bracket 2020. So wannan yake nuna mana cewa abubuwa da muka yi aiki da su wato a wannan shekara na 2020 wanda suka zama kamar invalid ko kuma suka zama virus suna cikin wannan folder. Wannan folder da nake taɓawa, wanda kun ga yanzu da na taɓa gashi directly ya buɗe mana cikin wannan extraction ɗin. Wannan abun ba shi da amfani, ko ma yana da amfani gaskiya ni ba na ce na san amfaninsa ba. Saboda haka za mu iya goge shi, za mu iya barinsa. So wannan kenan. Idan misali kuma mun wuce wannan extraction ɗin, za mu iya duba wani folder wanda duk dai a cikin shi wannan disk map ɗin muke. So yanzu bari in duba mana folder. Ko da yake za mu iya play mana abubuwa kamar yadda muke gani a nan wajen. Yanzu misali, tunda bidiyo ne in na taɓa shi zai canza mana direction, bari in bar shi, bari mu duba audio. So wannan ɗaya daga cikin amfanunuwansa kenan. Za mu faɗaɗa abun, kasancewar dama na ce ba mu da isasshen lokaci, to za mu dakata da wannan disk map ɗin. Insha Allahu za mu dinga gabatar da tutorial a kai ko da ma ba mu tsunduma cikin wato wannan tsarin ba. Za mu iya canzawa kuma za mu iya ci gaba da wancan. Saboda haka yanzu bari mu je ga mataki na gaba ko kuma darasi na gaba, tun da dama na ce za mu koyar da abu biyu ne. So yanzu za mu wuce wannan. Daga ƙasan screen ɗinmu nan wajen da akwai abubuwa kala guda biyu, da akwai wato X, akwai wani abu kuma. So wannan abun in mun taɓa shi, mu lura za mu ga wato wannan disk map ɗin ya koma ɗan ƙanƙani. So mu za mu cancel shi kawai, domin in mun bar shi za mu cinye lokacin. Yanzu bari mu cancel ɗin shi. So abin da za mu yi na gaba shine wanda na faɗa mana cewa text term. Explorer tana ba da daman da mutum zai ƙirƙiri rubutu wanda word ɗinsa ko da ya kai miliyan 1 zai iya zuba shi a cikin File Explorer ba tare da matsala ba. Saboda haka za mu yi selecting na folder da muke so mu yi wannan aikin. A nan akwai foldodi da yawa, kasancewar kowace folder akwai abu da yake cikinta. Za mu samu empty folder kamar yadda muke gani a kan wannan folder na phone ɗin nan, za mu taɓa ta. Wannan mun taɓa ta shine kuna cewa mun yi selecting ɗinta. To za mun yi selecting, za mu zo daga nan wajen a wannan icon ɗin inda nake taɓa wannan, za mu duba akwai new text file gashi a nan wajen. To za mu taɓa shi. Wannan mun taɓa new text file zai nuno mana waje kamar haka. So a nan wajen za mu rubuta misali, za mu rubuta sunan document ɗinmu. Let's say kaman ina so zan yi rubutu ne a kaina, so zan iya rubuta sunana misali, in bar shi haka sai in taɓa OK. Wannan na taɓa OK shine zai nuna mun fili kamar yadda nake gani a nan. So a nan wajen zan iya yin typing na word sama da word miliyan 1 ma, don ina ni ban taɓa ƙure abun ba. Zai iya yiwuwa ya fi miliyan 1n, amma dai gaskiya ni ban taɓa ƙure shi ba. Saboda haka duk wani rubutu da kake so za ka iya yin sa kamar yadda muke gani a nan wajen, ko da ya kai word miliyan ɗin. Yanzu dai muna yin abun ne a zan misali, saboda haka bari mu tattafa wasu abubuwa kamar yadda muke haka. So bari na yi copy ɗin shi sai na yi pasting ɗin shi yadda zai ɗan taru da yawa. Select all, sai mu copy, sai mu pasting. So yanzu misali wannan mun rubuta shi, muna so kaman wannan zan iya ce mana kaman dama ne da ya same mu wanda za mu iya haɗa ebook. Kun ga ebook sau tari sai an yi amfani da application ko wasu abubuwa makamanta haka. To wannan in mun yi rubutu za mu iya buɗe shi a wannan WPS ɗin, normal ne zai buɗe insha Allah. Saboda haka bayan mun gama za mu taɓa wannan dot dot guda uku na saman nan, wanda in mun taɓa shi ne zai nuno mana waje kamar haka. So daga nan Ya danganta gare mu. Za mu iya daɗa size, wato font size, za mu iya mai da shi yadda muke so. In misali ya mana kankanta ba ma gani, za mu iya mai da shi 15 kamar yadda yake. Za mu kuma mu iya barinsa a 14, saboda actual dama a 14 ya fi zuwa kamar yadda muke gani. Saboda haka in mun zaɓi font ko ba mu zaɓa ma, za mu iya ƙara taɓa nan, sai mu selecting na saving, wanda mun yi saving shine yake nuna cewa mun yi saving ɗinsa a mazaunin document. Kamar bari na iyo back. Yanzu kun ga a nan wajen kamar yadda muke gani, gashi adam.txt, wanda mun taɓa shi shine zai buɗe mana ya nuna mana rubutun da muka yi. Wannan na yi shi ne a mazaunin misali. To kusan zan iya cewa time ɗin da muka riganya muka bayar ya cika. Dama na so a ce muna da isasshen lokaci yadda za mu faɗaɗa abun, sai mu ɗan yi bayani ko yaya ne ko sama sama ne ta yadda ake amfani da shi wannan Explore ɗin wajen yin wato HTML ko ma CSS. To Explore zan iya cewa gaskiya dama kamar yadda muka faɗa a farkon bidiyon mu yana da faɗi sosai. Ba za mu iya cewa za mu yi bidiyo ɗaya ko uku a kansa ba, a'a, za mu iya abin da zai iya samuwa ne saboda mu nuna muhimmancinsa. A kuma dama gaskiya ya kamata a ce ga dukkan wani wanda yake da sha'awan harkan waya ko kuma wasu danne-danne, to ya nemi Explore saboda zai taimaka mishi matuƙa. Ko da misali wajen goge virus da wasu abubuwa. Yanzu dai anan za mu dakata. Kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da tutorial makamantan irin wannan. Yanzu anan za mu dakata, sai mu haɗu a wani tutorial insha Allah.